Ƙasar Nijar tun daga zamanin Kunci har zauke yanzu. Cewan wai tsaro, tsaro babu abin da yake da ya kai wannan zamani da muke, in mutum ya san abin da an mulki. Me ake ce ma tsaro? Kenan sojoji waɗannan irin riskin da sun ka ɗauka ba dukkan mahaluki ya ɗauke shi ba. Cewan da tsohon mai zamanin tsohon mai ƙasa kamar da waɗansu ga faɗi da wanga lokaci tsaron ba guda ba ne, warkasan matacce na da mai rai. Mene ni fasa muku haka nan? A zamanin Bazoum, kai mu ɗauke ta zamanin ma mai gidana Isuhu ɗin, shi da na ce maka shi ne mai gidan namu. Tsakani da Allah mu ƴan siyasa na mun yi mulki tare su, amma mu da kan bayan gaskiya muke. Da zamanin su da wanga zamani ba a ma haɗa shi da harkar tsaro. Tsaro yanzu akwai tsaro, abun da ake bincika me yasa abu an ka yi shi. In mutane sun san me ake ce ma mulki, abubuwan da sojojin nan sun ka yi babu wani ɗan siyasa wanda zai iya shi yi shi. A zamanin da mun ce muna shi Bazoum an ka ce tsaro ɗin shi, babu kamfani guda tal wanda ya karɓa da sunan shi na ɗan siyasa ya ce ya mai sai da sunan ƙasar Nijar. Babu wani abun da ya kasance, amma ka dibi kamfunan da shi wannan General Abdulrahman ya karɓa, tun da kamfanin ruwa, sha'anin wuta, a lokacin nan isansi, a lokacin nan iraniyo, a lokacin zinariya, a lokacin nan kuma an kashe uwa uba kuɗi, wanda affaire guda cikinsu in zamanin siyasa na in an ka ce za a amshe shi ƙasar Faransa, wallahi ƴan bokon Nijar suna cewa bai zai taɓa yiwa har abada. To wanda ya karɓi waɗannan abubuwa ya maishe su sunan ƙasa, cewan a'a wai in babu tsaron da tsaro ma na Allah baka isa kai ko guda, balle duk waɗanda abubuwa kowa ya san ya maishe su sunan ƙasa. Kenan cewan wallahi daga Kunci zauke yanzu babu wani shugaban da ya bada tsaro da kuma hakkin ƙasar Nijar kamar Abdulrahman Tchiani. Saboda haka mu muna son mutumin daga son ƙasa ne, muna ƙaunar shi, yau muna jibi kuma da rayuwarmu da komi namu, babu wani abun da shi muna ƙasa. Kenan in ka dibi waɗanga abubuwan, wallahi ka dan wacce hidda waɗannan kuɗi kaɗai, Allah ɗaya san shugaban da ake samu rayuwar shi. Cewan uranium ɗin nan su ga nasaru bakin rai bakin fama yake, amma su waɗanda su gwamnatin da ya wuce tunda sun ce tsaro, a faɗa mana menene ya amso na Nijar, wanda ya amso masa da sunan ƙasar Nijar, balle a ce mishi a'a shina da makiya. Bazoum shina da wani ce Abdulrahman shina da makiya hatta da cikin ƙasar shi, shina da makiya da makwabta, shina da makiya a Turai, shina da makiya ƙasashen Larabawa, babu inda bai da makiya. To kenan kuma cewa a daidaita tsaron shi da wancan tsaro rashin hankali ne. Warkasan mai rai ne da matacce wanda san harkar mulki ba, ban ce maka wanda bai sani ba, wallahi ba ni kafara. Tsaron da Nijar ta samu ne ce maka ga irin babu wani shugaban ƙasan da ya ba da tsaro irin wannan. Ko mu ɗauki kayan faɗa ma, kayan faɗan da an ka samu zamanin shi Abdulrahman Tchiani, babu shugaban ƙasan da ya samu Nijar shi. To saboda dan an kawo ga hari ba a ce muna wai ƙasar Nijar ba ta da tsaro, wannan ba mu yadda, saboda mun san abin da kuma mu shirya. Wallahi yanzu na an ka fara. Ina son mutane su ɗauka, amma abin da muke kira ga Abdulrahman, a yi dokoki, in an samu mutane cin amana a yi musu hukunci mai tsanani, shine ga tafiya da ƙasa. Amma yanzu fa komi ba a yi ba. Muna roƙon Allah ya taimaki Nijar, Allah ya shige ma sojojin nan gaba, kuma Allah.
Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tarin albarka na TikTok, muna muku fata alkhairi, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Yawmul Ahad, yau dimanche, 13 ga wata na 8 na Musulunci, Sha'aban, hijira 1447, ya yi daidai da 1 ga wata na 2 Février, miladiya 2026. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, ina fatar kun saurari wannan bidiyo da kunne na basira. Wannan shine ake ce ma DR Malam Hassan Malam. Yana ɗaya daga cikin mayya-mayyan malumman mu na nan Nijar a babban birnin Yamai. Kuma Malam, Allah ya saka masa da mafificin alkhairi. Sai da ya tabbatar muku cewa shi ɗan siyasa na, ma'ana yana harkar siyasa, amma yana da uwayen gida a cikin harkar siyasa. Amma in dai magana ce za a yi ta adalci, ta gaskiya, Ta kawo wa ci gaba a ƙasar Nijar, ta kawo wa tsaro a ƙasar Nijar, babu gwamnati da ta kai ga wannan gwamnati mai albarka ta Majalisar Ceton Ƙasa CNSP, ƙarƙashin jagorancin mai girma mai daraja Général d'armée, Président de la République du Niger Abdourahamane Tiani. Wannan ita ce magana ta gaskiya kuma ita ce magana ta adalci. Allah ya saka masa da alkhairi. Kuma wannan shine ake ce ma baki mai gaskiya, zuciya mai tsoron Allah. Siyasarka ko ƙiyayyarka ko kaza ba zai hana ka ka faɗi gaskiya akan abin da ka sani ba. Kuma wallahi malam ya ce ya yi rantsuwa ba zai yi kafara ba, kuma billahi tallahi malam ba za ka yi kafara ba. Wannan magana ce ta gaskiya ka faɗa. Duk mutumin da zai zakkuwa ya ce bai ga ci gaba a ƙasar Nijar, bai ga tsaro a ƙasar Nijar, bai ga sauyi a ƙasar Nijar, billahi tallahi ɗayan biyu ne: ko ya zamanto munafuki na, ko ya zamanto azzalumi ne, karan farauta 'yan siyasa kawai. Amma ka ce baka ga ci gaba ba, ko ka ce babu tsaro Nijar, ko malam ya jero muku abubuwa, dukkan gwamnatocin da sun ka shuɗe, babu gwamnatin da ta yi yunƙurin kawo wa sauyi a ƙasar Nijar in ba Baba Tanja ba. Shi ne ya yi wannan yunƙuri a wannan lokaci, kuma al'ummar ƙasar Nijar suna cikin bacci, ba su falka ba. Aka haɗe kai da 'yan siyasa da Turawa aka murƙushe Tanja. Yanzu mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tiani ko da ya zo, al'ummar ƙasar Nijar Allah ya wayar da su, sun gane abin da aka nuhi. Kishin ƙasa ne ake yi, ƙasar Nijar ta kasance ta ɗan Nijar. Komi daɗi komi ɗaci, ‘ya'yanmu sai sun taso a cikin ‘yanci. Kamfanoni kawai waɗanda ya ƙwaƙwato a ƙasar Nijar, tun da su kamfanin ruwa, kamfanin kaza, kamfanin kaza, wace gwamnati ce ta ƙwato shi daga hannun Turawa? Saboda girma Allah, wannan shi ne ake ce ma shugabanci. Ko da waɗannan bayan Allah suka hau mulkin ƙasar nan, duk wani abu da ka sani na ƙasar nan yana hannun Turawa. Har ruwan da kuka sha na garinku, na ƙasarku, suna hannun Turawa. Yau duk ga an ƙwato muku su, sun zama mallakan Nijar. Amma dan kana munafikin Allah, dan kana nisantacce daga rahama Allah, dan kana wanda Allah ya hita da baya gare shi, har kana da damar da zaka buga ƙirji wai ka ce kai baka ga sauyi ba a ƙasar Nijar. Wani irin mutum kake? Ai wannan ma ya kusa hita da zama mutum, ya kusa zama dabba. Domin ko dabba an ka kyautata ma, ta san wanda ya kyautata mata. Hey! Ko dabba an ka kyautata ma dai ta san an kyautata mata, balle ɗan adam. Matsayinka mutum ka ce wai kai baka ga sauyi ba. Ko da an kawo wannan farmaki wai ka ce wai babu tsaro a ƙasar Nijar, wallahi ƙarya kake, akwai tsaro ƙasar Nijar. Wanda ita ce magana ta gaskiya. Amerika da an ka zo ana Trump yana kamfai, an ka halbe shi da kartushi, an ka san mishi ga kunna shi, babu tsaro na? Ai ita kuka ce ta fi kowace ƙasa tsaro cikin duniya, ko ba haka kuka ƙarya ba? A babu tsaro kenan ko? A shi an kai hari wannan shi na ga nuna babu tsaro. A ya nuna kenan jahili kake, a shi. Ya nuna jahili kake. Shi hari ko ina ana iya kai shi, ana iya samun ɗan kundun bala mutum guda ya tadda fitina saboda a ce ayi abu kaza wuri kaza. Ko ba haka an kai ba? Donald Trump ba yana saman mambari ba, yana kamfai aka halbe shi da kartushi a cikin tsakiyar America, har aka halbi kuyya ta, ko ba haka na? Ko kun manta na? Babu tsaro na? Wannan shi suke nuna America ba ta da tsaro kenan. To wallahi mutane su shiga hankalin kansu. Kuma kai da malam ya faɗa, babu wata gwamnati wadda ke fuskantar ƙiyayya daga cikin ƙasa. Akwai masu ƙiyayya saboda an raba su da abin da suke ci na zalunci na dukiyar ƙasa. Daga ƙasashen Laraba akwai masu ƙiyayya saboda suna kwasa arzikin ƙasar Nijar bil'ash ga banza ko. Ƙasashen Turawa akwai masu ƙiyayya da mai girma shugaban ƙasa Abdulrahman saboda mi? Saboda an hana musu abin da suka ci na zalunci na ƙasa. Baka da wani jagoran ƙasar Nijar wanda ya taɓa fuskantar ƙiyayya kamar mai girma shugaban ƙasa Abdulrahman Tiani. Kuma ba dan kowa ba, dan ku 'yan Nijar. Yayi tsayin daka dukkan zaluncin da ake ma ƙasar Nijar ce bai reda ba.
Sai dai a kashe tsohuwa bisa akushin dodonta. Ashe kai ba za ka gode wa Allah ba? Ba za ka gode ma ni'imar Allah a kanka da Allah ya kawo muku jaruman da za su yi tsaye tsayin daka su ce sai kun kasance masu ‘yanci a duniya? Kai ba za ka yi godiya ga Allah ba? To wallahi in baka gode ma Allah ba ko za ka haɗuwa da azaba ka kai dai a cikin gidanka. Eh! Saboda haka mu wannan gwamnati mai albarka babu abin da za mu yi mata illa mu yi mata godiya. Ko iya nan an ka tsaya, Allah ya saka musu da mafificin alkhairi. Kuma su yi jagoranci, jagoranci bisa ga adalci, su yi jagoranci sun ceci al'umma, su yi jagoranci sun ceci ƙasar Nijar, sun ba da rayukansu game da ƙasar Nijar. Wane shugaba na kun ka taɓa yi wanda ya isa a kawo ma ƙasar Nijar farmaki, ya hito ga ƙasar duniya, ya kirayi shugabannin ƙasashe har da Faransa, ya ce ya ga abin da sun kai? Wa iya haka? Wa adda watan zarra wadda za shi haka a cikin shugabanninku? Wallahi wannan shi kaɗai ya isa ya nuna maka mutanen nan jarumai na. Saboda haka shawarar da malam ya ba da ita ce, mu ma muna nan a kanta. A bi lungu da saƙo a ƙasar Nijar, duk wanda an ka kama shi da preuve na haɗa kai a cuci ƙasar Nijar, ko a zalunci ƙasar Nijar, ko a yi wani ta'addanci, ko ba da rahoto, ko ba da mazamni ga 'yan ta'adda, duk wani abin da ya shahi ta'addanci, in dai an ka kan maka da preuve gashi, kawai a ɗauki hukunci a kansa. A ɗauki hukunci a kansa kawai. Wallahi ko ɓashe shi an kai ba a yi laihi ba. Eh! Saboda mi? Saboda wannan shine a sakamakonsa. Duk wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya koma ɓangare guda daga jagoranci, ana tahiya bisa ga tsari, ya koma ganga yana maƙarƙashiya, Annabi ce faqatuluhu ka'inan man kana, duk inda ya kasance a kamo shi a kashe shi kawai. Wannan shine hukuncin da kun ga Iran tana ɗauka. Duk wanda ya juya ma ƙasa baya ko ya haɗa kai da ɗan ta'adda, a kashe shi kawai a huta, tunda ba mutum na ba. Saboda haka hukuma ta tashi ta ɗauki mataki. Duk wanda aka kan mai da preuve daidai da masauki ya ba 'yan ta'adda akai ya sani ga hujja, wallahi a ɗauki mataki akan shi. Wannan shi na zai nuna ma mutane akwai mulki. Wannan shi na ke nuna ma mutane mun san matsayin ƙasar tamu. Lallaɓa ba za ta yi musu ba. Saboda haka Allah ka taimaki ƙasar Nijar, Allah ka ɗaga tutar ƙasar Nijar, Allah ka buwayar da ƙasar Nijar, Allah ka taimaki waɗannan zaratan jaruman sozawa da suka zo suka ba da rayukansu suka ceci ƙasar Nijar. Allah ka saka musu da mafificin alkhairi. Allah ka saka musu da mafificin alkhairi. Allah ka saka musu da mafificin alkhairi. Allah ka tsare mana su gaba gare su. Allah ka tsare mana su baya gare su. Allah ka tsare mana su dama gare su. Allah ka tsare mana su hagu gare su. Allah ka kare mana su daga sharrin masu sharri, turawan mulkin mallaka da munafukai 'yan siyasa da azzalumai karnan farauta 'yan siyasa da suke kai kawo suna haushi a cikin al'amarin ƙasar Nijar. Allah ka tsare ƙasar mu ta Nijar. Allah ka tsare shugabanninmu da rahamarka ya arhamar rahimin. Ya Allah ka taimaki ƙasar Nijar. Ya Allah ka saukar da ni'imominka a ƙasar Nijar. Ya Allah ka saukar da zaman lafiya da kwanciyar hankali a ƙasar mu ta Nijar. Arzikinka da rahamarka da jinƙanka da tausayinka da abinci mai albarka da ruwan sama masu albarka da zaman lafiya da kwanciyar hankali da lumana, Allah ka zumbugo su a ƙasar mu ta Nijar. Uƙuba da azaba da bala'i da talauci da musiba da yuwa da fari da rashin lafiya da rashin zama lafiya, Allah ka nisantar da su daga ƙasar mu ta Nijar bi rahmatika ya arhamar rahimin ya hayyu ya qayyum ya dhal jalali wal ikram. Allahumma salli wa sallim ala abdika wa rasulika Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.